Ana ta gulma yanzu, a'a, ba shi bane. Da lokaci yayi a zo wajen ba maka ruwa, a zo wajen cikin maka, wasu ta yi wajen ba busashe ruwa, musamman raguna wanda ake bada, wasu ta yi wajen markaɗe markaɗe. Kenan ka ga ba da lokacin wannan zantuka. Don ku duka ayyuka ne na ci gaba na ɗorewa wanda insha Allah in muka riƙe wani gari za su koyi da nan ne don mu samu mu ci gaba. Saboda haka kiran da ke gare ni, bar da ke gare ni ga ACF, ba gajiya zami ba. Muna da garuruwa da yawa wanda suke buƙatar su yi koyi da irin wannan gari. Su ma shiri suke da su karɓi irin wannan tsari. Suna ta aiko mu takarda da wasiƙa ganin yadda tsarin ya ƙayatar da su. Saboda haka muna son su ƙara daɗa yi, su ƙara faɗaɗa wanga ayyuka cikin hukumar ɗinkin tamu kafin wanga program ɗin nasu ya ƙare. Domin Allah muna alfahari da su cikin wanga yanki, muna jin daɗin ayyukansu, kuma muna ƙara jaddada godiya gare su. Haza wa salam, wannan shi ne bayanin da ke gare.
To jama'a, salamu alaikum, dai na dawo. Yawa kama préfet yadda yannawa kenan, ni ba can bane nan nawa. Kamar ni tsarin da mun kai na wajen ɗakin shan magani. Wannan ruhar kunu ita ke da asusu. Kuma asusun nan da take nan ne dama ake ciki ana sallah wa cikin wannan harkar kunu. Kenan nan wajen ne nake magana cewa in yau an ce ga yadda ake so, to ana tafiya. To tunda an bada wa shawara ta haɗa kanmu wajen maza nan ba ta da wuya. In Allah ya ga wannan alƙawarin sai kun yi mamaki. Sai kun yi mamaki, sai kun ce lalle kwarin tsalle kun sha mata lahiya. Yau an ce yau rana ce ana son a haɗa wannan bula, ana iya. Eh, lalle wajen haka nan mu ba mu tsammanin jama'an mu a samu wata matsala. Duk inda aka ce ana haɗa kai, in wajen yara ne, in wajen maza ne, mu ko ina kan mu haɗe yake. Kenan abin da muke haɗin kan nan dan tahe gama da yaran muke yau aka ce yau muna da kwanciyar hankali, ina za mu? Kenan yanzu mun ga mun ci gaba, mu tsaya ko gidan rora ko a tattare ta tarra mu ko take ba na yarda mana ina garin Daurawa ba na yarda.